بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin 29 ga watan Zulhijja, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatu mu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine majalisunmu na 44, zama na 44. Za mu shiga sabon wani ɓangare, sabon wani aji, inda yake cewa faslun akhar, wato wannan wani aji ne, wani ɓangare ne wanda yake na daban, domin yin bayani kan wani abu wanda yake na daban bayan bayanin abin da ya gabata a baya, domin nuni kuma kan bayanin ababen da waɗanda ake kira da alfirƙatun najiya, wato ainihin ɓangare na jama'ar da za su tsira su kuɓuta daga afkawa cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar dacewarsu da wanzuwa da zantowa kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake kashi da sahabbansa. To waɗannan abubuwa da yake bayyanawa ababe ne waɗanda suka shafi tafarkin su waɗannan da kuma matsayinsu dangane da abin da ya shafi babul asma wa sifat, ɓangare da yake bayani game da sunaye da kuma sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Me wajibin da yake kanka a wannan ɓangare, me ake nema a wurinka a wannan ɓangare domin ya zanto ka samu dacewa cikin shiga waɗanda za su kuɓuta daga faɗawa cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala daga ƙungiyoyi da za a samu cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi ne yake cewa faslun akhara fi nahyi an talabi kayfiyati sifatillahi azza wa jal. Wato wannan wani fasli ne, wani aji ne wanda yake na daban, wanda ya zo cikin bayanin hani game da neman yaya sifofin Allah subhanahu wa ta'ala suke ta fuskar yanayinsu, abin da ya shafi alkaifiyya. To wannan fasl abin da yake bayani a kai kenan, domin Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake wajibi ga bayinsa shine tabbatarwa Allah ɗin abin da ya tabbatarwa kansa ta fuskar abin da ya shafi babul asma wa sifat, abin da ya danganci suna, haka da abin da ya danganci sifa, sifa da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da ita, ko wani suna da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa kansa wannan suna ɗin, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta hanya tabbatacciya zuwa gare shi ya baiwa Allah wannan suna ɗin, ko ya baiwa Allah wannan sifa ɗin. To abin da yake wajibi shine yin imani bisa ga abin da zahirin wannan suna yake hukuntawa da kuma zahirin wannan sifar take hukuntawa, ba tare da kamanceceniya ba, ba kuma tare da korewa ba, sannan ba tare da tawili ba Sannan kuma ba tare da cewa yaya sifar take ba. Kawai abin da yake wajibi shine wato ainihin imani, domin babu wanda ya san Allah subhanahu wa ta'ala sama da shi Allah ne. Sannan a cikin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya babu wanda ya san Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, amma bai yi bayanin cewa sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala ba yanayin kaifiyyarta kaza ne, sannan kuma bai nemi bayanin hakan ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ya ishi manzon Allah, ya ishi sahabbansa, ya ishi wanda suka bi turba irin ta sahabbai din, to kai ma a matsayinka na musulmi mai imani wannan ya zama dole a ce ya ishe ka. Da haka abin da yake wajibi wato ainihin shine imani da kuma yadda, biduni ta'atilin wala tashabihin wala takyifin wala ta'wilin. Wannan shine abin da yake wajibi kuma yake zama wato ainihin tilas. Kamar yadda babul asma was sifat babun ne tawqifiyun la majala lil ijtihadi fi, babi ne wanda yake tawqifiyun, dole sai ya zama na littafin Allah ne ya tabbatar da wannan sunan ga Allah subhanahu wata'ala, ko wannan sifa ɗin ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma wani abu wanda ya zo ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam na as-sunna na al-hadis, ya tabbatar da cewa suna kaza suna ne ga Allah, sifa kaza sifa ce ga shi Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da yake wajibi kuma yake dole, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya fi sanin kansa, kuma cikin bayi babu wanda ya fi sanin Allah irin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma Allah ya bayyana cewa yana da sunaye, ya riga ya baiwa kansa sunaye. To da haka ba za ka tabbatar da cewa suna kaza ba yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ko sifa kaza sifa ce daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, sai in ya zama na hakan ya zo cikin littafin Allah ko ya zo cikin sunna tabbatacciya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Kaga a wannan aya Allah ya tabbatar yana da wasu sunaye mafiya kyawu subhanahu wa ta'ala. Kuma haka ya ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna dhalika sabila. Sannan ya ce kuma Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Sannan ya ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwal azizul Hakim. Waɗannan su ne wurare guda huɗu cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya bayyana cewa yana da sunaye mafiya kyau. Kenan kaga Allah shi yake sa wa kansa suna, ba wani ba ne yake sa masa subhanahu wa ta'ala. Kasancewar shi ne ya fi sanin kansa sama da kowa subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda yake cewa qul a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafiya sani ko Allah? Abin nufi Allah shi ne mafi sani, shi ya fi sanin komi da komi subhanahu wa ta'ala. Sannan babu wani wanda zai kewaye sani ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sannan ya ce ainihin wala yuhituna bihi ilma subhanahu wa ta'ala. To da haka ba a tabbatar da cewa kaza suna ne ko sifa ce ga Allah sai in Allah ne ya tabbatar da wannan kaza ɗin, ko kuma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bayyana haka a sunnarsa, domin shi ne mafi sanin Allah ga dukkanin bayinsa. Kamar yadda ya tabbata Hadisi fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, ya zo min hadisi Anas bin Malik, haka ya zo min hadisi Ummu Salama radiyallahu ani sahaba ajma'in, wanda hadithu Ummi Salama shi ma ya ƙunshi wani ɓangare na abin da hadisin Anas bin Malik ya zo da shi, wanda a ciki a shahid manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ana a'lamukum billah wa atiqakum lah. Ɗaya daga cikin alfaz na ainihin waɗannan hadisan guda biyu, ni ne na fi ku sani ga Allah, duk na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shi Allah ya turo dan yayi bayanin littafin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To da haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ce suna kaza suna ne daga cikin sunayen Allah, to wannan yana daga cikin bayanin da yake yi game da abin da aka sassaukar zuwa ga su wato ainihin bayi na shi littafin Alkur'ani. To da haka ilhadi ne ƙago wani suna wanda bai zo cikin littafin Allah ba, bai zo cikin sunna ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa Allah ce wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Shi yasa zaka sami barna ta shiga ta wannan ɓangaren da yawa wajen ƙago wasu sunaye wanda ba su da tushe, kuma ana yaɗa su kuma ana faɗar su a matsayin cewa suna ne daga cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan barna ce babba. Musamman ka ɗauki littafin Dala'il Khairat ya ƙunshi ire-iren waɗannan sunaye ƙagaggu da kuma abin da ya shafi al-ghulu, wato ainihin zurfafawa da wuce iyaka cikin baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wasu ausaf, wasu sifofi da wasu ababe masu ainihin kama da haka. To da haka wajibi da kula da wannan. Akwai a Sheikh Muhammad bin Abdulrahman Al-Magharawi, yana da littafi da ya kai mai suna Waqafat ma kitabi Dala'il Khairat. To yayi nuni ga ire-iren waɗannan fuskoki da ire-iren abin da yake ciki na ta'adi na wuce iyaka ga littafin Dala'il Khairat. To wajibi ne kula da wannan. Bacin shi haka littattafai da dama da sauransu, musamman a ɓangaren ahlut turuq sufiyya sun fi zurfafawa a wannan ɓangare ɗin. To wajibi ne kula da wannan, ba a baiwa Allah suna ko sifa sai abin da ya zo a littafin Allah ko ya zo a sunna ta manzon Allah sallallahu. Wajibi ne kula da wannan. Shi yasa za mu ga hadisu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, wanda ya zo fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, haka ya zo fil Musnad lil Imam Abi Ya'la, haka ya zo fil Musnad lil Imam al-Bazzar, haka ya zo fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, haka fil Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim at-Tabarani, haka fil Musnad as-Sahih wato at-Taqasim wal Anwa' wanda ake kira da Sahihu Ibn Hibban rahmatullah al-jami', wanda ya ƙunshi bayanin idan damuwa ta samu mutum da bakin ciki ga addu'ar da zai yi. To a ciki manzo Allah sallallahu yake faɗa cewa as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, ina roƙonka da dukkan wani suna da yake naka ka sanya wa kanka shi, kaga sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik, ko kuma ka saukar da shi cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani ɗaya cikin me, cikin halittunka. To kaga sanar da wani ɗaya cikin halittu na Allah subhanahu wataala cewa suna kaza suna Allah sai ta wata fuska, sai ta fuskar wahayi. To kaga shi ne wani annabi cikin me annabawanka, wani manzo cikin me, cikin manzanninka. To da haka dole ta wannan hanyar ake sanin cewa kaza suna ne Allah, kaza sifa ce ta Allah subhanahu wataala.
To wannan hadisi akwai matsaloli fil jumla, akwai batun illatul jahala da kuma illatul linqita. Ya biyo ta hanyar wato Abu Salamatal Juhani. To shi Abu Salamatal Juhani ɗin nan, Az-Zahabi a littafin sa Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal ya ce majhul ne. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihima shi ma a littafinsa Ta'ajilul Manfa'a bi Rijalil A'immatil Arba'a shi ma ce wato ainihin majhul ne, majhul ne. Sannan illa ta biyu ce illatul inqita', wato game da shi Abdurrahman bin Abdullahi bin Mas'ud akwai magana cewa bai ji daga mahaifinsa Abdullah bin Mas'ud ba. Wannan kenan. To duk da al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti rahimahullah ya ambaci shi Abu Salamat al-Juhani a littafinsa Kitabu Thiqat, kuma ya ambaci shi wannan hadisin a littafinsa Sahihu Ibn Hibban kamar yadda ya gabata fi takhrij. An gane da kyau. To shine Al-Hafiz a littafinsa Lisanul Mizan rahimahullah yake cewa gaskiyar magana shi wannan Abu Salamat al-Juhani majhul ne, majhulul hal, wanda shine gaskiyar magana. Duk da Ibn Hibban ya ambace shi a Kitabu Thiqat kuma ya kawo hadisinsa a littafinsa As-Sahih. To sai ce Ibn Hibban yana da irin wannan tsarin, ya kawo hadisai ya ambaci misalan shi Abu Salamat al-Juhani da dama a littafinsa fi Kitab Thiqat, kuma ya fitar da hadisi mai na mutumin da yake da wannan sifa a littafinsa As-Sahih idan ya zama na bai rawaito hadisin da yake munkar ba, wato bai rawaito na hadisin da ya saba wa athiqatul udul al-athbat ba. To da haka yaka yi tamshiya ta ainihin hadisinsa. An gane da kyau. To ta wannan fiska kenan. To amma a Shekul Albani rahimahullah, kamar yadda yake a Silsilatul Hadith Sahiha wa Shay'un min Fiqiha Fawaidiha, ya tafi akan cewa Abu Salamat al-Juhani shine Musa bin Abdullah, wanda shi kuma fiƙa ne min rijalil Imam Muslim. Sannan kuma ya tabbatar da jin shi Abdurrahman daga mahaifinsa Abdullah bin Mas'ud. An gane da kyau. To da haka hadisi na haka ya bayyana, amma dai mas'alar tana buƙatar ta haƙiƙ. Wannan na kawo saboda ya san cewa hadisin akwai magana a kansa. To in ma muka ɗauki cewa bai tabbata ba, to abin da hadisin ya ƙunsa kuma abu ne wanda yake tabbatacce. An gane da kyau, abu ne wanda yake tabbatacce. Sannan kuma shi kansa hadisin sai yake ba mu wani saƙo na cewar adadin sunaye na Allah subhanahu wataala Allah shi ya sani. Kenan inda ƙofar sanya wa Allah suna ko bahi wata sifa ƙofa ce buɗaɗɗiya ga kowa, to kaga da ba batun me, ba batun cewa sunayen Allah ba su da iyakar adadi, babu wannan batu ne. An gane da kyau, ta yadda kowa zai iya ƙirƙiro suna iya adadin da ya so ya jingina gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma wannan bai yiwuwa, dole sai ta hanyar littafin Allah, sai ta hanyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa hadisu Abi Huraira wanda yake fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa lalle Allah yana da wasu sunaye ɗaya ɗaya har 99, wato 100 ba ɗaya. Man hafizaha, dukkan wanda ya haddace su, ya fahimci ma'anarsu kuma ya tsayu wajen aiki da su, to wannan zai shiga aljanna. Wannan lafazin al-Imam Muslim ne fi Sahihi Muslim. Lafazin kuma al-Imam Bukhari fi Sahihi Bukhari shine man ahsaha, dukkan wanda ya ƙoƙarin ƙididdige su da kiyaye su da fahimtar ma'anarsu ya kuma tsayu da aiki da abin da suke hukuntawa, to zai shiga aljanna. A ɗaya lafazin na Imam Bukhari fi Sahih Bukhari fi kitabid da'awat, la yahfazuha ahadun illa dakhala aljanna. Babu wani mutum da zai kiyaye waɗannan sunayen ya san su kuma ya yi aiki da abin da suke hukuntawa face sai ya shiga aljanna. To kaga wannan ana bayanin wasu sunaye ne, ba wa ana nufin me su ne iya sunayen Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ce inna lillahi, an gane ba, bai ce inna asma Allahi ba, sai ce inna lillahi, lalle ga Allah akwai wasu sunaye. Ma'ana wannan wata jarrabawa ce, wani aiki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa bayi wajen ƙoƙarin kowane mutum ya yi ƙoƙari wajen samar da wasu sunaye 100 ba da cikin sunayen Allah daga cikin littafin Allah da sunna ta manzo Islam, ya fahimci ma'anarsu kuma ya ƙoƙarin tsayuwa da abin da suke hukuntawa. To in dai haka ya mutu yana mai imani, to zai shiga aljanna. Shi yasa za mu ga Al-Hafiz Ibn Hajar yayi haka a littafinsa At-Talkhis Al-Habir rahimahullah, wajen ƙoƙarin fitar da sunayen Allah har 99 ne. Haka Ibn Usaymin daga bashi ma Al-Qawaidul Musla shi yayi ƙoƙarin fitarwa a cikin littafin Allah da kuma cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kuma idan ka bibiya kai ma kuma zaka iya ƙara wasu sunaye, zaka iya samun wasu sunaye kuma da su duk ba su me ba, ba su kawo ba, kuma gashi me sunaye ne kuma tabbatattu ne, tabbatattu daga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi sunna. Zan iya baku guda ɗaya, an gane ba, kamar sunan Addayyan, an gane ba, Addayyan. Kaga wannan shi ma suna ne tabbatacce daga cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, Addayyanu. Amma haka ba su ambace shi ba, ba su ambace shi ba, gashi kuma ya tabbata. Anal maliku dayyan ya tabbata suna ne cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala. To shine cewa faslun akhar fi nahyi an talabi kayfiyati sifatillah azza wa jal. Wajibi shine imani da yadda da gamsuwa da tabbatarwa Allah dukkan wata sifa da ya tabbatarwa kansa ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tabbatarwa kansa, amma ba tare da me kamanceceniya ba, ba tare da kamanta Allah da wannan sifa din ba. An gane da kyau? To an hana ka kama nemi bayanin yaya sifar take. To ai sai ka samu dama ta neman bayanin yaya ma sifar take ta fuskar mai kaifiyya, sannan har batun mai kamantawar zai zo. Saboda daman babu fuskar kamanceceniya ɗin ta kowace fuska. To da haka wannan shi ya bayu hani ne ma ka yi tambaya yaya kaifiyar take, domin shi Allah ba da yake da me da halittunsa ba da bayinsa. Afaman ya khaluqu kamallah ya khaluq afala tadhakkarun. Kuma ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Yace laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To kenan ƙarƙashin wannan zaka gane dukkan wata sifa da Allah ya baiwa kansa da dukkan wani suna da Allah subhanahu wataala ya baiwa kansa, to wannan sunan da sifa ɗin yana bisa yanda ya dace da shi Allah subhanahu wataala. Shi daman Allah ba kamar halittunsa yake ba, ba kamar bayinsa yake ba. To dukkan wani abu da ya shafi sifarsa to bai kama da wata sifa daga cikin me sifofi na bayi. Tunda shi alkalamu fi sifati far'un anil kalami fi dhat. Magana dangane da sifofi na Allah subhanahu wata'ala wannan reshe ne kan magana ga shi Allah ne subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah shi ba abin kamantawa ba ne da bayinsa, to haka dukkan wani abu wanda ya shafi sifarsa bai zama mai abin kamantawa da wata sifa daga cikin sifofin bayinsa ba. Ko da kuwa an samu tarayya ta fuskar mai suna, za a kirawo abin da suna iri ɗaya, to Tarayya da haɗuwarsu ta wajen suna bai daidaita su wajen cewa abu ɗaya ne, ta yadda me? Ta yadda shi Allah ɗin ai daban yake da me? Da ainihin bayinsa da halittunsa. To kaga wannan shi yake nuna wajabcin tabbatar da dukkan wani abu wanda ya shafi sifa ta shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa al-mubtadi'a, yan bid'a masu kore sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, al-mu'attila, ba su zanto al-mu'attila ba sai da suka zanto mai al-mushabbiha. Domin sun zanto al-mushabbiha, wannan shi ba suka zanto mai al-mu'attila, saboda kore dukkan wata sifa da suke ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunanin wasu daga cikin bayi suna da suna da irin sunan da wannan sifar ta ƙunsa, to da haka tabbatar da ita zai bayi zuwa game kamanta Allah da wani. To kaga tunanin samuwar mai kamanceceniyar Allah da halittunsa a zukatunsu, wannan shi ba zuwa game zuwa ga kore sifofi ɗin ba. Inda babu wannan, shi Allah a matsayinsa na Allah, da haka dukkan abin da ya zo na sifofinsa bisa yadda yake, haka dukkan abin da ya zo na sifofin halittu bisa yadda su halittu ɗin suke, babu kamanceceniya tsakani, to da ba batun mami korewa, batun a samu at-ta'til. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake da wata magana da yake yawan faɗinta, ya faɗe ta, ya kawo ta a littafinsa Minhajus Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, haka a Majmu'ul Fatawa yake cewa al-mu'attilu ya'budu adaman wal mushabbihu ya'budu sanama. Al-mu'attil mai kore sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan abin da ya shafi Allah na suna da sifofi yake kore su, kuma wai a hakan tsarkake Allah yake. Ta wannan fa matsayin wanda yake bautata abin da babu ne, abin da babu ne kwata-kwata. An gane ba? Domin samuwar waɗannan sifofi ɗin da suna su suke na mai samuwar shi abin da yake ɗauke da wannan sifofin da sunayen. Amma yayin da ya zanto babu su, to shi ma mai babu shi kenan. Domin ai sai an samu al-mawsuf sannan ake samu mai as-sifa. Idan ya zama na al-mawsuf babu shi, to kaga me ba sifa kenan. To yayin da aka kore sifa ta zanto babu ita, to akwai al-mawsuf kenan? Kaga babu shi. To haka wal mumathilu wal mushabbihu ya'budu sanama. Shi kuma mai kamanta Allah da halittunsa, shi kuma mai yana bautatawa mai gunki. Domin cikin gumaka ne ake samu mai kamanceceniya, a sassaka gunki na kaza bisa gunki na kaza. Wani ma ce irin gunkin da aka yi wa ne shi mai shi za a yi min, saboda wannan wani abu ne wanda yake ƙagagge, ƙirƙirarre wanda ake yin sa, dole a samu mai kamanceceniya. To amma shi Allah fa, shi daman yana nan subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake fi sahih al-Bukhari min hadisi Imran bin Hussein, kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu. Shi dama Allah yana nan, babu wani abin da yake gabaninsa subhanahu wa ta'ala. To kuma haka dukkan wani abu da ya shafi sifofinsa da sunayensa suna nan, suna nan subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? To yaya kenan zai bayi zuwa ga tabbatarwa da Allah sifa da ya baiwa kansa, tabbatarwa da Allah sifa da manzo Allah ya siffanta shi da shi, hakan ya bayi kuma zuwa ga me? Kamanta Allah da halittunsa.
Ta yaya? Domin daman Allah yana nan ai tun ba halittun nasa subhanahu wataala, kuma da sifofinsa da sunayensa. To ya za a yi tabbatar da wannan sifofin da sunayen da suke tun gabanin halittunsa kuma ya zanto mai kamanta shi da halittunsa? Kaga ba zai yi ba. Domin ana samun kamanceceniya ga abin da yake mai fararre. To daman shi Allah yana nan subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? To da haka wannan shine bayanin cewa fin nahyi an talabi kaifiyati sifatillah azza wa jal. An gane da kyau? To wajibi ne kula da wannan babi, kuma wajibi ne kula da wannan fiska ne. Shi yasa za mu ga wannan hanya ta rushe da lalata da kore abin da ya shafi sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, za ga cewa tushensu gaba ɗaya yana zuwa ne daga waɗanda suke daman maƙiya ga addini, domin rusa addini ne. Kamar masu ƙoƙarin sanya kokonto game da littattafan musulunci, littattafan addini, saboda sun riga sun san cewa wannan ita ce hanya kaɗai da za a rusa musulmai gaba ɗaya da musulunci, yayin da ya zanto an sa musu kokonto ga abin da ya sha mai masadir ɗinsu na addini. To a lokacin ne kuma dukkan wani maɓarnaci zai samu damar mai ɓarna da kuma yaɗa ta. To yasa za ka ga Yahuda suka zanto su ne mafi zama kan gaba wajen samar da dukkan wata ɓarna domin mai kawo wa addini musulunci da cikas, sai su shigo cikin musuluncin da rigar musulunci da kuma siffar mai baiwa Allah kariya ko tsarkake Allah. Tabbatar da sifa kaza ga Allah kamanceceniya ne, amma manufar daman shine rusa wato ainihin addinin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. To yasa za ga dukkan wata aƙida ɓatacciya, gurɓatacciya, za ga tana koma mai wato ainihin zuwa gare su. Wanda wannan tsananin ƙiyayyar tasu da suke bayyana ta tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to haka kuma suka ci gaba da wanzar da ita da afkar da ita cikin al'umma. In muka duba Abdullahi bin Saba, wanda ya fito da aqidatul Rafida, za mu ga asalinsa bai Yahude ne, ya shigo cikin musulunci kuma yana munafiki, ya bayyana musulunci kuma ya bayyana ƙauna da san Ahlul Bait, iyalan gidan manzon Allah sallallahu, amma manufa shine ya rusa musulunci ne, ya rusa musuluncin, ya kawo mai matsala cikin addini. Abdullahi bin Saba, za mu ga haka abin yake. To haka muka ɗauki ɓangaren su ma waɗannan aljahamiyya, mabiya Jahan bin Safwan, za mu ga haka suke. In muka duba kuma za mu ga al-yahudu tun daga alkur'ani, za mu ga yadda Allah yake mana bayanin yadda suke. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya wa qalat al-yahud yadullahi magalula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Kaga su suke ɗaukar ragama ta me? Ta kamanta Allah da halittunsa, ta siffanta Allah da sifa ta me? Ta aibi, ta kasawa, subhanahu wataala. To da haka shine suke shigar da wannan aqidar kuma ta fuskar me? Wai tsarkake Allah daga kamanta shi da halittu, amma manufa din shine rusa wato ainihin addinin Allah din subhanahu wataala. Shi yasa za mu ga Jahan bin Safwan, wanda ta hannunsa ya yada wannan aqidarsa ta jahamiyanci ta bunƙasa ta yaɗu, kamar yadda al-Harawi ya ambata a Zammul Kalam wa Ahli. To za mu ga daga wa ya karɓa aƙida? Daga Ja'ad bin Dirham. Shi kuma Ja'ad bin Dirham daga wa? Daga Bayan bin Sam'an. Shi kuma Bayan bin Sam'an daga wa? Daga ainihin Talut.
Shi kuma kaga Talut ɗa ne na ‘yar uwar Labid bin al-Asam, khal ɗinsa kenan. Shi kaga Labid khal ne nawa? Na Talut. Wanda Labid kaga shine wanda ya manzo Allah sihiri, kamar yadda ya tabbata fi Sahih al-Bukhari min hadisi Aisha. Batun sihiri wannan ya tabbata an yi wa manzo Allah sihiri, wannan kuma bai taɓa ɓangaren nubuwarsa, domin dai Allah ya cewa har yanzu a matsayin bashar yake, duk da annabi ne manzo, amma a matsayin bashar yake. Da haka wannan sihiri gaskiya ne, saɓanin al-mu'tazila da suke korewa da kuma 'yan bid'a da suka mara musu baya suka bi hanya irin tasu. Shi yasa Hakami a Sulamil Usul ila Ilmul Usul yake cewa wasihiru haqqun wa lahu ta'thirun lakin bima qaddarahu al-qadir, a'ani bi dhat taqdiri ma qad qaddara fil kauni la fi shir'ati al-mutahhara. To da haka gaskiya ne, 'yan bid'a su suke kore shi, al-mu'tazila da wanda suka bi hanya irin tasu da kuma al-aqlaniyun. Yawwa, da haka sihiri ya tabbata gaskiya ne, masala ce mai faɗi kan wannan. Gaskiya ne an yi wa manzon Allah sihiri, wanda da yawa daga cikin malamai wanda suke na tafsiri, musamman na 'yan zamani, sun fada cikin wannan kuskure ɗin na kore cewa an yi manzon Allah sihiri da rusa wannan hadisi ne, irin su al-Maragi a tafsirul Maragi, irin su Mahmud Hijazi a tafsirul Wadih, irin su Muhammad Rashid Rida tafsirul Manar, shi ma daga malaminsa Muhammad Abdu, wanda Malam Abubakar Gumi shi ma daga nan ya kwasa, a gane ba, daga nan shi ma ya kwasa ya kore batun wannan sihiri din. Amma abu ne wanda yake tabbatacce an yi wa manzon Allah sihiri, wanda wani lokaci za mu zo akwai mas'ala a littafin nan za mu tattauna akan ta insha Allah ta'ala. To don haka kaga shi ne ya zo da wannan tsari din ta wannan fiska. Da haka Shekul Islam Taimiyya ya yi wannan maganar a Majmu'ul Fatawa na 5, shafi na 20, game da silsila ta wannan isnadin wannan bid'ar ta kore sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a shafi na 22 Majmu'ul Fatawa na 5 yake cewa Bishir bin Ghiyas al-Marisi a cikin karni na 3, to yana daga cikin waɗanda suka ƙara yaɗa wannan bid'ar ta fantsama ta yaɗu cikin al'umma, ta je inda ta je. Bishir bin Ghiyas al-Marisi, wasu suna ta'adi suna kuskure, musamman gulatu tabdhi', sai ce wai al-Marisi, haza galat, wannan kuskure ne. Bishir bin Ghiyas al-Marisi, karanta littafin Kitabul Ansab na As-Sam'ani. To haka abubuwan suke. To wajibi ne kula da wannan. To su magabata sun tafi akan tsarin tabbatar da sifofi na Allah subhanahu wata'ala bisa yanda Allah yake nufi, tabbatar da sifofi na Allah subhanahu wata'ala wanda suka zo daga sunna ta manzon Islam bisa yanda manzon Allah sallallahu yake nufi, ba tare da kamantawa ba, ba tare da korewa ba, ba tare kuma da takayifi ba, yaya sifofi din suke, ba tare da tawili ba. Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala yayi fasal wanda shine fasali na 15, yana bayani game da ta'adi da barna da tawili yake kawo cikin addini. Yace tawili shine sababi na rushewar duniya da addini gaba ɗaya da lalacewar al'umma. Tawili. Ya ce saboda duk yayin da ya zanto ƙofar tawili ta buɗu, to kowane maɓarnaci ya sami ƙofar kare ɓarnarsa. Duk wani abu na ɓarna sai ya yi tawili ya kare shi, ya ɗauko aya ta Alkur'ani ya yi tawili, ya ɗauko hadisi ya yi tawili, ya juya. Ya ce don haka ƙofar tawili ƙofa ce ta rushe addini da duniya. Shi yasa duk maɓarnata za a ga suna ba da ƙarfi game da harkar tawili, saboda sun san ita ce hanya mafi sauƙi wajen rusa addini da ɓata addinin mutane. Wannan idan aka ce tawili ana nufin tawili a yare, wato na 'yan baya wanda muke fahimta. Amma idan aka ce at-ta'wil a yare na magabata, wanda suna nufin mai at-tafsir. At-tafsir, an gane ba? Kamar yadda ya zo a fi Sahih al-Bukhari Wa fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, Abdullah bin Abbas radiyallahu an, ɗaya daga cikin lafaza manzala ka cewa mai Allahumma allimhu ta'wil, ya Allah ka sanar da shi mai tawili. Mai tawili a nan kenan? At-tafsir. Shi yasa za mu ga al-Imam Abu Ja'far at-Tabari a Jami'ul Bayan an Ta'wil al-Qur'an, wanda ya rasu 310, zaka ji na cewa al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala qala ahlu ta'wil. Me yake nufi? Ahlu tafsir. Wanda Jamaluddin al-Qasimi za mu ga shi ma ya bi wannan hanyar a tafsirin sa Mahasin Ta'wil. An gane da kyau? To amma idan aka ce at-ta'wil ana nufin shine juya abu da canja shi daga zahirin yanda yake hukuntawa in ka kalla. An gane da kyau? Wannan kenan. Shi yasa kaga hal yanzuruna illa ta'wila. Kaga at-ta'wila a nan kaga aina nufin tafsirahu, bayanahu. An gane ba? Wannan kenan. To amma idan aka ce at-ta'wil ana nufin juya abu din, sarful lafzi an zahirihi, don tabbatar da wata manufa mara kyau. Yace to wannan shine tushe na abin da yake bayuwa zuwa ga rushewar al'umma da lalacewarta. Shi yasa za mu ga wannan Abdulgani Annabilisi yana da littafi da ya rubuta mai suna Idahu Dalalat fi Sama'il Alat. Wato ya rubuta shi ne akan halaccin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sufa suke wajen taron maulidi na bidi'a da sauran abubuwa. Kiɗa da kowane shakali da kowane launi ya halatta shi. Aka ce saboda me? Ce to ai ga Allah ya ce qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Yace ai khairun asalin sa akhair ne, af'alu tafdhil. Abin da yake wurin Allah shi ya fa alkhairi sama da wannan wasan da kasuwanci. Yace to kaga shi kansa Allahun akwai alkhairi a cikin sa kenan. To tunda ana magana cewa kaza ya fi alkhairi, to kaza ma akwai alkhairi a ciki. To tunda akwai alkhairi a cikinsa ya halatta kenan. Shi yasa ma aka tabbatar da wannan alkhairi ne. An gane da kyau? To kaga wannan jahilci ne babba, amma me ya jawo tawili? Wanda al'alusi a Ruhul Ma'ani ya masa raddi mai kaushi wajen bayyana jahilcin wannan ginin da yi a taƙaice. To shi yasa Ibn Qayyim a farkon littafinsa A'lamul Muwaqqi'in Rabbil Alamin, wanda ya shahara da I'lamul Muwaqqi'in Rabbil Alamin, yake cewa dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam babu wani ɗaya cikin su da ya taɓa yin tawilin wata sifa daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dukkan abin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzon Allah na bayanin sifar Allah, suna na Allah, to suna yin imani su karɓa su miƙa wuya. Babu wani ɗaya daga cikinsu da ya taɓa yin tawilin wata sifa da ta zo daga Allah ko ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin sifa ɗin ga Allah. Babu wannan, kuma haka abin yake. Wannan bai yin nuni game da kamar karo game da abin da ya zo daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Abdullah bin Mubarak ya fidda shi fi kitab Zuhud, haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi ya fidda shi fil Mustadrak, haka al-Imam Abu Ja'far at-Tabari shi ma fidda shi fi Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an, da isnadodi daban-daban. Ɗaya daga cikin isnadodin ya inganta zuwa ga shi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma cewa yawma yukushafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yawma yukushafu, ranar da za a yaye an saqin game da ƙauri, sai ya ce an saqin abin nufi tsananin firgici da razani da tashin hankali shine saq, in ji Abdullah bin Abbas. To kaga wannan ba tawili ba ne. Saboda me? Saboda fi lugatul araf, a yare na larabci daman a luga ana kiran asaqo da me? Da shiddatul haul. Abu na farko kan. Sannan abu na biyu, wannan ba ya zo ba ne a matsayin me sifa ga Allah, ba ya zo ba a matsayin an jingina ga Allah, ba a ce yawma yukushafu an saqin lahi ba, sai aka ce yawma yukushafu an saqin.
Ka gane? Kaga ba tawili yayi ba. An gane da kyau? Wannan ba tawili ba ne. Kuma dama a larabce wato ainihin haka abin yake. Amma kaga abin da ya zo min hadisi Abi Sa'id al-Khudri wanda yake fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim na bayanin wannan, kaga wannan ya zo ne a matsayin me an jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? To za ka ɗauke shi bisa yanda shi Allah ɗin yake. Laysa ka mislihi shay wa huwa sami'ul basir. Wa huwa sami'ul basir. Kaga a nan ya ce laysa ka mislihi shay wa huwa sami'ul basir. Mun samu annafayu ma'al ithbat, wanda kaga sifatu sam'i da sifatul basar ya tabbatar da ita ga waninsa. Inna khalaqal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Ya tabbatar da mutum shi ma mai ji ne mai gani, amma sai ce laysa kamithlihi shay, sai ce wa huwa samiul basir, domin nuna maka cewa jin da mutum yake da shi da ganinsa ba irin nasa ba ne. To haka dukkan ragowar sifofinsa ba irin wato ainihin nasa ba ne subhanahu wataala, tunda zatin Allah ya sha bamban da me? Da zatin wato ainihin halittunsa. To haka duk abin da ya shafi sifarsa. An gane da kyau? Da haka rashin sanin Allah ɗin ne da kuma ƙudirce kamanceceniya shi yake bayuwa zuwa ga mutum ya yi tunanin cewa in na tabbatar da sifa kaza ga Allah kamar na kamanta Allah da halittunsa. An gane da kyau? Yanzu da magana za ta guda tsakaninka da wani, sai ya ce maka ƙauri na zakara ko ƙaurin talotalo. Yana da ƙauri ko ba da shi? Eh? Yana da shi. To yayin da ya faɗa, za ka ji wani abu? Ba za ka ji komai ba, saboda gamsuwarka da ji da kake a ranka cewa ƙaurinsa ba irin naka ba ne. Sannan kuma ka san shi mai kyakkyawan sani. An gane da kyau? To da haka yayin da mutum ya zanto a ransa daman yana jin Allah laisa ka misli shay, to dukkan wani abu na sifa da ya tabbata ga Allah, tunanin ma kamanceceniya ba zai mazo masa ba, saboda ya riga ya san Allah din daban yake da halittunsa subhanahu wataala. Ya riga ya san Allah ne. An gane da kyau? To da haka daman abu biyu ne yake bayuwa zuwa ga wannan jahilci na rashin sanin waye Allah. To nan bid'a kuma sai ta shigo, sai ya bayi zuwa ga mai kore sifofin Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu kuma shine jin kamanceceniya. To wanda ya kuɓuta daga wannan cututtukan guda biyu, to ba shi da wannan matsala ne. An gane da kyau? Na'am.
Karamakallah. A cikin
A yi sauri saboda magana muke. Na'am.
Cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri din da ka faɗa.
Na'am.
To na ga bayan ya magana cewa bayan ya ce bi ayyi shay'in ta'rifuna rabbakum, sai ya kawo kuma wannan ayar a ciki. Ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud.
A to ai ba ya kawo ayar ba ne a matsayin cewa wannan hadisin yana fassara ta. An gane da kyau? Ba ya kawo ba ne. Ma'ana ya kawo ne a babi na ainihin ambaton asaq a aya, sannan kuma ya zo a hadisi. Amma baya nufin cewa wannan hadisin manzo Allah ya faɗe shi ne a matsayin mai fassara ga ita wannan aya ɗin. Ka fahimta da kyau? To wannan shine bambancin da yake tsakani. Yawa, sannan kuma abu na biyu, malamai sukan ambatarsa kamar at-Tabari a Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an, in ka duba haka Ibn Kasir a Tafsirul Qur'an Azim, za ga suna kawo wannan hadisin domin a babi na nuni kan cewa sifatu saq ɗin duk da wannan ayar ba ta hukunta isbatu sifati saqi lillahi azza wa jal, to amma kuma gashi ya zo fi sunna. An gane da kyau? Gashi ya zo fi sunna. Ka fahimta da kyau? To shine abin da ya bayu. Ba wai suna nufin cewa ita wannan ayar wato ainihin dalili ne wajen tabbatar da cewa sifatu saq wannan ayar ta tabbatar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ya bayu aka samu waɗancan bayanan daga shi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ba. Ka fahimta da kyau? To wannan shine. To da haka wajibi ne kuma lura ne, tilas ne kula da ainihin waɗannan ɓangarori Da kuma waɗannan fiskoki ɗin. Shine faslun akhar fi nahyi an talabi kayfiyati sifatillah azza wa jal. Sannan hani game da neman yaya yanayi da tsarin sifofin Allah yake da aka yi domin toshe kafar da za ta bayi zuwa ga barna, domin buɗe ƙofar yin tambaya an takayif wal kaifiyya, wannan shi zai ba zuwa ga me? Zuwa ga kuma tunani da samuwar mai at-tashabih. At-tashabih. To da haka shi ya bayu hani ne ma ga yin tambaya yaya ita wannan sifa ɗin take. A kawai imani. Allah ya siffanta kasa cewa ya daidaita akan al'arshi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. To abin da yake wajibi akan ka yi imani, amma ya daidaita? Kaga wannan su'alun ne me? Anil kayfiyya la an ithbat al-istiwa lillahi azza wa jal ala arshihi. An gane da kyau? To abin da yake wajibi shine ka yi imani ka yadda. Inda abin da yake wajibi a kanka shine sanin yaya Allah din ya daidaita, to shi zai gaya maka. To amma bai gaya maka wannan ba saboda ba shi ke nema a gare ka ba. Abin da yake nema a gare ka shine ka san ya siffanta da siffa ta daidaita ɗin, daidaita da ta dace da shi saman al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa al-Imam Abu Abdullah Malik bin Anas rahimahullah da aka tambaye shi, kamar yadda yake a Kitab al-Asma wa Sifat al-Baihaqi, haka a Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a lillalaka'i da jama'a min al-ulama, cewa Allah ce ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, sai ce al-istiwa ma'lum. Shi daidaita ma'ana fi lugatul arab abu ne wanda yake sananne. Wajibi da cewa kuma Allah ya daidaita sama al'arshi, imani da wannan wajibi ne. Wajibi ne. Yin tambaya game da haka bidi'a ne. Tambaya game da mai ke nake nufi ana Anil kaifiyya, ba wai ga daidaituwar Allah din ba, tunda in wannan ne hadisul jariya Muawiya bin Hakam as-Sulami wanda yake fil Muwatta wa fi Sahih Muslim wa fi Musnad Ahmad, ayna Allah?
Kaifiya.
Qalat fis sama. Manzala tambayta ayna Allah, sai ce fis sama. Shi yasa Abdul Gani bin Abdul Wahid al-Maqdisi mai littafin al-Hakam, littafin sa al-Iqtisad fi al-I'tiqad, ya ce wannan dalili ne akan halaccin mutum ya tambaya ina Allah yake, saboda aqida ce. An gane da kyau? To wajibi ne, dole ne wato ainihin kula da wannan. Na yi wannan shimfiɗar saboda sabon fasali ne za mu shiga, sannan asarin da ya kawo na Abu Yusuf abin da yake nuni a kai kenan. Da haka in mun tashi bayanin asarin bisa wannan muƙaddimar da muka yi, za ta taimaka wajen fahimtar me asarin yake nunawa. Kuma sannan asari ne wanda yake mai tsayi. An gane da kyau? To da haka shi yasa na takaito a muƙaddimar. Rana ita in mun tashi kawai to za mu karance asarin ne gaba ɗaya da kuma ƙarin bayani a kansa gwargwadon iko. Ta yadda muka ce a yau za mu shiga asarin, to sai zanto mun raba shi gida biyu. To kuma asari ne wanda shahin sai yana da alaƙa da shashi, tare yake da juna. Abin da ya fi dacewa a takaita a karance shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya. To wannan shine wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.